Maslahar Ogan Ɓoye ba gare shi take ba, ga al'umma take, duba da yacce yake damuwa da lamarin al'umma, musamman talakawa masu ƙananan ƙarfi. Kamar yacce mai girma gwamnan jihar Kano yake damuwa da damuwar talakawan jihar Kano, haka Ogan Ɓoye ba dare ba rana yana damuwa da matsalar talakawa, musamman na yankinsa. Yanzu haka maganar da nake muku, akwai dubunnan al'umma wanda suke ƙofar gidan Ogan Ɓoye, ake raba musu kayan abinci domin rage raɗaɗi da damuwa da mutane suke ƙunci a cikin a rayuwar nan, musamman a wannan watan azumin. Ogan Ɓoye mutum ne wanda duk duniya, ba iya Kano ba, ba Najeriya ba, duk duniya kowace ƙasa tana neman mutane irinsa, domin mutum ne wanda ba shi da ido akan hakkin wani in an ba shi domin ya ba shi. Sannan mutane da yawa sukan yi fassara lokacin kamfen, lokacin da suka ga Ogan Ɓoye yana tara matasa lokacin kamfen. Mutane suna danganta abun da daba. Wallahi ko rantsuwa na muku ba zan muku kafara ba. Alhaji Yusuf Ogan Ɓoye ba shi da dangantaka da daba ko ta kusa ko ta nesa. Asali ma shi ne mutumin da ya jajirce, mutum na farko da ya jajirce ya tsaya tsayin daka domin kawo ƙarshen daba a yankin Brigade. Duka matasan da kuke gani a bayansa, duk matasa ne masu sana'a, duk matasa ne wanda suka dogara da kansu, wanda suka rabauta, suka tsaya da ƙafarsu ta dalilin shi Alhaji Yusuf Ogan Ɓoye. Dukansu da kuke gani ba jobless, kuma akwai wa'anda da yawa a cikinsu miliyoyin kuɗi suke juyawa. Miliyoyin kuɗi suke juyawa, duk ba mutumin banza. Na rantse da Allah, inda za a samu mutane irin Alhaji Yusuf Ogan Ɓoye a jihar Kano, sai an wayi gari ba ɗan ƙwacen waya, ba ɗan iska, ba ɗan daba ko guda ɗaya a jihar Kano.